Sanin kowa ne yadda matsalar tsaro ya ta'azzara a Najeriya, musamman a yankin arewacin Najeriya. Wasu lokutan mahara kan kai hari makarantu tare da kwashe ɗaruruwan 'yan makaranta domin yin garkuwa da su, wanda yin hakan na kawo durƙushewar fannin ilimi a yankin na arewacin Najeriya. Wannan ta sanya babban sufeto janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun ya fito da wani tsari na horar da wasu zababbun 'yan sanda don su ba da tsaro a makarantu. A nan jihar Kano kuwa jami'an 'yan sanda 60 ne suka samu wannan horo, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda na jihar CP Muhammadu Usainu Gumel ya bayyana yayin da yake kaddamar da su.
Mai girma shugaban 'yan sanda na Najeriya IGP Kayode Egbetokun ya bayar wa umarni kowane kwamishinan 'yan sanda ya tabbatar da ya launching waɗannan jaruman 'yan sanda guda 60 da suka je suka samu horo na musamman a headquarter domin su kare makarantunmu da harka ta ilimi daga maƙiyan ilimi. Akan haka ne a yau muka taru a nan. Waɗannan mutane 60 su ne mutanen da suka karɓi wannan horo, kuma kamar yadda muka gaya muku lokacin ansa tambayoyi, waɗannan mutane horarru aikinsu ne idan aka raba su zuwa inda za su yi aiki, don ba a nan headquarter za mu aje su, za mu raba su senatorial district, su ma kuma za su haɗu da DPO DPO na wannan yankin, a riƙa aiki tare suna ba su horo. Kuma akwai intelligent component, wato masu neman bayanan sirri, wanda za su ci gaba da zagayawa suna zaƙulo wasu maganganu wanda suke kama da barazana ga wata makaranta, musamman yadda mahara suke kaiwa a makarantu hari domin su ɗauki yara su zo suna neman fansa. So harkar ilimi a jihar Kano harka ce babba wadda rundunar 'yan sanda ba za ta yi wasa da ita ba. Wannan da kuka gani alama ce kuma shaida ce cewa daga yau za mu aiki kama aiki haihata haihata, kuma bayan wasu 'yan lokuta za mu ƙara dawowa wannan wuri mu tabbatar da cewa ba waɗannan 60 ɗin ba ne, akwai ƙari da aka samu na mutane da kayan aiki. Kamar da kuka gani, bayan horo da aka ba su, an ba su kayan aiki na yadda za su yi tabbatar da sun kare kansu kuma sun kare ɗaliban makarantu da facility na makarantu, wato infrastructure da sauransu. Sannan kuma suna da horo na musamman na yadda suke gudanar da bincike a kan yadda 'yan ta'adda ke shirya kansu su zo su kawo hari ba tare da an gane ba. Dukkan wannan dabaru an koyar da su a lokacin da suka ɗauki lokaci suna da wannan training. So akwai shugabanni da kuma mataimakansu, za ku gansu a nan, su ne manya-manyan a gaba da kuma mataimakansu a baya. Wannan shine tsarin da shugaban 'yan sanda na ƙasa ya bayar, kuma shi muke gabatarwa a yau a wannan rana domin mu ba da gudunmuwar da ya dace game da ci gaban ilimi a jihar Kano. Muna kira ga jama'ar Kano su ba da haɗin kai ga wannan runduna da wannan squad da shugabanmu ya bayar, sannan kuma kamfaninnika da masana'antu da suke jihar Kano da gwamnati su zo ci gaba da taimaka waɗannan a ga hanyar da za a bi a tabbatar da an samu nasara game da aikin da wannan squad za su yi a wannan jihar Kano.
Under eyes. Duniya, oh, duniya, duniya, duniya.
Yasir Adamu a labaran Muhasa.